Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ƙara tabbatar da cewa a shirye yake da ba da shawarar dakatar da Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, idan har aka same shi da hannu a badakalar filayen da ke da alaƙa da masarautar Kano. A wata tattaunawa da manema labarai, Muhuyi Magaji ya yi bayanin cewa hukumarsa ta samu wasu daga cikin muƙarraban fadar sarki da hannu a sayar da filin Ɗorayi tare da karɓar dalolin da suka kai kimanin naira miliyan 200. Haka kuma ya yi bayanin cewa sun mika sammaci ga muƙarraban fadar su uku waɗanda kamfanin da ya sayi filin ya bayyana sunayensu. Jami'an fadar dai sun haɗar da Sarki Ɗan Rimi, Isa Pilot da Awaisu Abbas Sunusi, wanda shine sakataren fadar Sarkin Kano. Tsohon shugaban ƙasa kuma shugaban kwamitin zaman lafiyar ƙasa, Janar Abdulsalam Abubakar Mai Murabus, ya yi jan hankali akan yadda ta'ammali da bindigogi ke daɗa ƙaruwa a Najeriya. Yana mai cewa a halin da ake ciki a ƙiyasce bindigogi miliyan 6 ne ake ta'ammali da su a faɗin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Abdulsalam ya ce ƙaruwar ta'ammali da makamai ya tsananta matsalar tsaro a ƙasa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 80,000 tare da raba mutane kusa da miliyan 3 da gidajensu. Abdulsalam ya yi waɗannan bayanai ne a wajen taron tattaunawar da kwamitinsa ya gudanar tare da wasu masu ruwa da tsakiya Abuja a ranar Larabar da ta gabata. Tsohon shugaban ƙasar ya lissafo ƙalubalen da ke fuskantar Najeriya da suka haɗar da ta'addancin Boko Haram da fashin daji da sace-sacen mutane da ƙaruwar talauci da kira kan sake fasalin ƙasa da barazanar yunwa sakamakon rashin tsaro da manoma ke fuskanta da dai sauransu. A cewar Abdulsalam, abin damuwa ne matuƙa ganin yadda ake samun ƙaruwar ta'ammali da makamai. An ƙiyasta cewa akwai makamai sama da miliyan 6 da ake ta'ammali da su a ƙasar nan, wanda hakan ya ƙara zafafa matsalar tsaron da ta yi dalilin mutuwar mutane sama da 80,000, sannan kusan miliyan 3 suka rasa matsugunansu. Game da bayanin da kwamitinsa ya tattara akan sha'anin tsaron ƙasa, Abdulsalam Abubakar ya ce akwai ƙarancin jami'an tsaro, rashin ƙarfafawa jami'an yadda ya kamata, da kuma rashin isasshen kuɗi. Yana mai cewa jami'an tsaro za su yi fiye da yadda ake zato, muddin aka wadata su da ingantattun kayan aiki da kuma kuɗi. Abdulsalam Abubakar ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana sane da taron kuma ya nuna goyon bayansa, tare da cewa an shirya taron ne da zummar gano matsalolin da suka dabaibaye ƙasa da kuma matakan da suka dace a yi amfani da su wajen magance su. Yayin da yake tofa albarkacin bakinsa a wajen taron, Alhaji Aliko Dangote, wanda mamba ne a kwamitin, ya yi magana akan irin rawar da 'yan jarida ke takawa, wanda a cewarsa hakan na haifar da yi wa ƙasa kallo da ido mara kyau. Daga nan ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su zama masu lura da bayanan da suke yaɗawa don kaucewa sanyaya wa 'yan kasuwa gwiwar shigowa ƙasa don zuba jari. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne aka yi taron bikin ƙaddamar da littafin rayuwar uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Aishatu Buhari. Dr. Hajjo Sani, babbar mai taimakawa shugaban ƙasa ta musamman kan harkokin mata, ita ce ta wallafa wannan littafin, wanda aka ƙaddamar a wani ƙasaitaccen bikin da ya gudana a fadar gwamnatin Najeriya da ke Abuja. Sanarwar da mai taimakawa uwar gidan shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Aliyu Abdullahi ya fitar ta ce, Dr. Hajjo ta wallafa littafin ne domin girmama Hajiya Aisha Buhari. An ƙaddamar da littafin mai suna Aisha Buhari Being Different, ma'ana Aisha Buhari wacce ta zama daban, a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake ganin likitansa a London. An haifi Aishatu Halilu wato Aisha Buhari a ranar 17 ga watan Fabrairun 1971 a jihar Adamawa da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kakanta Alhaji Muhammadu Ribadu shine ministan tsaron Najeriya na farko. Ta yi digirinta na farko a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a fannin Public Administration. Sai ta yi digirinta na biyu akan harkokin ƙasashen waje. Ta yi diflomarta a fannin kwalliya a makarantar koyon ado ta Carlton Institute da ke Birtaniya, da kuma wata makarantar koyon gyaran jiki da ke Faransa. Kafin mai gidanta ya zama shugaban Najeriya, tana da shagon gyaran jiki da kwalliya mai suna Hanzi Spa a jihar Kaduna. Ta wallafa wani littafi na koyar da kwalliya da gyaran jiki, wanda hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta Najeriya ta sa shi a cikin manhajar da makarantu za su yi amfani da shi. Aisha Halilu ta auri Muhammadu Buhari tun tana da shekaru 18, kuma ita ce matarsa ta biyu, inda suka haifi yara biyar: Aisha Buhari, Halima Buhari, Yusuf Buhari, Zahra Buhari da kuma Amina Buhari. Kamfanin kayan abinci na BUA ya ce zai ƙwace lasisin duk wani dilan kayansa da ya ƙara farashin kaya don ƙuntatawa al'umma da neman ƙazaban riba a watan azumin Ramadana.
Shugaban rukunin kamfanonin BUA, Abdulsalam Isyaku Rabiu, ya ce kamfanin ya riga ya samar da kayan da za su wadaci abokan hulɗarsa a faɗin Najeriya a watan na Ramadan da ma bayansa, kamar sukari, taliya da fulawa da dai sauransu. Ya jaddada cewa kamfanin ba zai raga wa duk wani abokin hulɗarsa da ke son fakewa da ƙaruwar buƙatar mutane na nau'ikan kayan da kamfanin ke samarwa yana ƙuntata musu ba a watan Ramadan. Wakilin kamfanin mai kula da yankin arewacin Najeriya, Muhammad Atakawa, ya roƙi gwamnatin tarayya ta rage harajin da take karɓa daga kamfanonin masu shigo da kaya daga ƙetare, wanda a cewarsa hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa farashin kayan da ake shigo da su daga ƙasashen waje. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan jaridar Kakaki Hausa tare da ni Zainab Abdulrahman Mai Agogo.